Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. أسعد الله مساءكم. Ku diba gani Abla, wannan wani guri ne Zinder da aka kewaye, wani ya sabko ne annabi ko me suka ce a sabko, akwai sunan Allah jikin shi, suna tawaf a gurin. Dibi jama'a da suke nan. Kun ga jama'a. Diba ki gani. Yanzu wai ya sako da sandar shi, inda sandar shi ga ruwa nan. Ruwa a yanka. Kuna gani. Su ne ake ɗauka ana sha, a sha a yi wanka. Ga gurin sun zo sun kewaye gurin, sun ce su zo ma a yi tawaf. Eh, wahayi ya sako nan. Ina kallon. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine na ce sai na zo da kaina. Ba wani zai ba labari, ga can wasu suna sallah sama. Kun gani? Wasu wanga su kuma hawale ne. Ga su tol ɗinsu na ɗaukar ruwa. Ga su. Kun ga? Ga shi mutane, ga ruwan nan. Ga wasu ruwa nan aka ce ruwan addu'a ne, ga shi ana ta zuba, mutane suna ta ɗauka, aka ce ruwan addu'a. In ka sha shi za ka warke. Kin gani? Ruwan, kin gani? Kin gan su? Mutane, ji duniya. A ji duniya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. 'Yan uwa masu kallo na da saurare na daidai wannan lokaci. Wannan bidiyo akwai wata baiwa Allah da ta tura min shi shekaran jiya, da ta buƙaci na farko a yi bincike, na biyu kuma a ɗan ja hankali, wanda ni ma na ga dacewar jan hankali game da irin wannan matsaloli. Ba don ko ba sai don kasantuwar ya za a yi kar mu bar al'umma su karkace daga hanyar Allah subhanahu wata'ala, kar mu bar al'umma su lalace su kuma bar asalin turbar da ake kai da addini. Na yi magana da ɗan uwa wanda daga Nijar, na ce ya mana bincike, ya ce zai duba ya gani, amma ya ce ko shakka babu in dai a wannan yanki ne, dan na ji kamar tana ambatan Zinder. To ina ji wani yanki ne a Nijar, ya ce in dai a wannan yanki ne ba abin mamaki ba ne ganin irin waɗannan abubuwa. Sai dai wallahu alam, ban san bidiyon ta kwanan nan ba ne ko ya jima wallahi, dan ka san akwai bidiyoyin da za ka iya ganin sa watakila ya shekara 5 ma wani ya ɗauko shi ya fito da shi. To ko ma dai na yaushe ne, faɗakarwanmu ya dace da kowane irin lokaci. In ma an taɓa yin sa baya, amma dai tun da dai an yi, in ma yanzu ake yi, to duka shi faɗakarwa game da abin da ya shafi Qur'an da Sunna yana dacewa da kowane irin lokaci, a sadda ya gabata ko kuma a sadda ake yin sa ko kafin ma a yi. Abin da ya shafi shirka da kullum muke yaƙi a kai, ƙoƙarin mu ga mun dawo da mutane kan tauhidi, shine lamari na abin da ya shafi shirka, wanda za mu ga cewa duk wani sabo da bawa zai yi, to shedan ba wai iya saban ba ne matsalarsa. Shedan bai damuwa dan kayi zina, damuwarsa iya lokaci ne. Babban abin da shedan yake buri ga dukkan sabon Allah da kake yi shine ya kai ka matakin da zaka kafirce wa Allah subhanahu wataala. Kuma kowane irin sabo da kake ganin sa tsani ne da zai kai ka zuwa ga kafirce ma Allah. Shi yasa za mu ga shari'a ta musulunci, za mu ga cewa Allah ya tsara mana abubuwa da matakai da bai tsara ma al'umman baya ba domin gujewa shirka. Kasantuwar annabi mu sallallahu alaihi wasallam shine annabin ƙarshen zamani. Shi yasa za mu ga dole wannan sako zai zama musamman ne zuwa ga mutanen Nijar da malamanta da almajiranta. Lalle idan wannan abin da yake faruwa gaskiya ne, kamar yadda za mu ga cewa an kewaye wani guri ana ƙoƙarin kamar neman wata tabarruki ko wani ya bayyana, wanda mu a nan ƙasar ma ba bakon abu ne idan an ce shehu ya bayyana a wani guri a ja ne neman tabarruki, duk da yanzu karantarwa ya sa sun fara ragewa. Amma da haka da zaka ji an ce shehu ya bayyana a sama, ya bayyana a shago, ya bayyana a dutse. Mutane an raba su da Allah, an mai da su bautan wasu malamai. To irin waɗannan matsalolin muke guje mawa, saboda duk wanda aka samu matsala kafanka ya tsallake ya koma zuwa ga mahalicci, akwai guntun shirka tare da kai, Allah fa ba zai yafe maka ba. Domin Allah ya ce inna la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu Alaihi aljanna. Lalle Allah subhanahu wata'ala ya ce dukkan wanda ya masa shirka, to Allah subhanahu wata'ala ya haramta masa wa? Ya haramta masa aljanna.
Suna ta ɗauka.
Amma duk abin da zaka yi wa Allah in babu shirka a cikinsa, ana sa ran Allah ya yafe maka koda kuwa zaka je wuta. Amma shi ɗan yana so abin da zai haramta maka shiga aljanna ne baki ɗaya. Yasa za mu ga an ɗauki matakai da zai kai mutane zuwa ga shirka. Tun daga kan kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an ɗauki matakan da zai kai mutane zuwa ga shirka. Idan ka duba Rauda, a sadda kafin a ɗau irin wayannan matakan, ɗaya daga cikin magabata, na ji ko Ali Zain al-Abidin ne, ban manta ba a kissar, ya ga wani yana shiga wata kafa na kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zo ya toshe waje ya ce kar ka ƙara shiga. Ba dan kuma saboda a kiyaye matakin da mutane za su je su mai da kabarin manzo Allah ya zama waje na shi wa Allah shirka. Haka na an ɗau matakai game da mas'ala ta abin da ya shafi a zane, ba dan kuma saboda abin da ya faru da mutanen Annabi Nuhu. Su ma ta kan wannan suka ɓace suka bar Allah. Wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna waddan wala suwa'a wala yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Haka nan za mu ga musulunci yana ƙara ɗaukar mataki game da saddin zari'a, tun daga kan matsala akan zuwa ayi sujuda, a yi sallah a makabarta inda kabari yake. Annabi ya ce la tusallu ila al-qubur wa la tajlisu alaiha. Kaku yi sallah inda kabari yake, sannan kaku zauna akai, ba dan kuma saboda a kiyaye mutane kar su koma shirka. Aka ɗau matakin durƙuso, shi ma wannan babi ne da zai kai mutane zuwa ga shirka. Wannan muna da wannan sako shi ma akan wannan, wanda Ibn Sheikh bin Fudu ya tattauna wannan matsala cikin Nurul Albab da kuma Wasiqatul Ikhwan, ban manta ba. Wannan matsala ta abin da ya shafi shirka a ƙasa, to dole ya wuce mu zauna a gefe muna yi wa juna hasada, a tare a yaƙe ta, ko mu koma muna zagin juna, ko muna aibanta juna, ko muna cewa wani dan Allah yake, wani ba dan Allah yake ba, ko kuma wani dan kaza yake. Duk wa'annan matsala ta shirka ta wuce wannan, domin idan mun je lahira Allah sai ya tambaye mu game da wayannan al'umma da suka Allah annabi ya bar mana amanan su a hannunmu. Wala nas'alanna allazina ursila ilaihim, Allah ce wala nas'alanna al-mursalin. Za mu tambayi wayanda su din mutanen da aka aika musu manzanni, za mu tambayi manzannin. To a wannan mataki kaga dole mai mutane tambihi, akwai buƙatan a yi bincike game da wannan mas'ala, kuma a karantar da mutane, a shiga ƙauyuka. Har yanzu mutane fa ba su gama wadatuwa game da abin da ya shafi tauhidi ba, ba su gama fahimtar waye Allah ba. Kuma abin da ya shafi maganar mu ne da kullum, wallahi na sha mutane kan suna cewa dan manzan Allah, dan manzan Allah ka bani, ko na rantse da girman manzan Allah. Wannan babba shirka ce, saboda Allah ya ce man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Duk wanda zai yi rantsuwa ya rantse da Allah ko ya shiru. Wasu da manzan Allah suke rantsuwa. Allah yana da iko ya rantse da duk abin da yake so, amma baka da iko ka rantse da duk abin da kake so sai Allah. Magiya wannan ba a yadda kai magiya da manzala ba sai da Allah. Wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaikum raqiba. Magiya wannan ana so kai magiya da Allah kadai ne, saboda wannan janibi ne da Allah subhanahu wataala. To a wannan babi nake aika sako musamman ga zuwa ga mutanen Nijar, su tashi tsaye haikan wannan abubuwa ta bid'o'i da abubuwa da zai kai mutane zuwa ga rabuwa ga Allah. Kun ga an fara kenan fa, ba kuma a san da zai kai. Ku duba sai Annabi Nuhu game da mas'alar zane kawai ya sa sai da Annabi Nuhu ya shekara 950 yana gaya musu laqad arsalna nuhan ila qaumihi falabisa fihim, Allah ya ce alfa sanati illa 50 ama, Allah ya ce fa akadhahum at-tufan, Allah ya ce wa hum zalimuna. Shekara 950 yana gaya musu dawo su bauta wa Allah shi kare. Daga lokacin da aka bar ƙofar shirka ta yi sauƙi wa mutane, to an samu matsalar da za a zai wahala a iya gyara ta. To akwai buƙatan dole sai mun dawo irin wa'annan matsaloli in suna faruwa a riƙa yin tsokaci akai, kuma a riƙa karantar da mutane bisa hikima da kuma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da saboda haka ina kira zuwa ga mutane ga wannan matsala, dole a tashi haikar a yi da'awa, a karantar da mutane, a yi amfani da ilimi, a yi amfani da aiki da ilimin, da kuma haƙuri, da kuma wato ainihin lura da masalan mura'atul masalih wal mafasid, lura da abin da yake maslaha ce da abin da zai zo mafsada. Duk inda yake mafsada a yi ƙoƙari a kiyaye maslaha, a yi ƙoƙari kuma a rugube ta hannu biyu. To a wannan babin nake cewa sako ne zuwa ga ba ma mutanen Nijar kaɗai ba, duk wani abin da zai zama shirka ce zai buɗe ƙofa zuwa gare ta. To Allah da kansa ya ce wala taqrabu zina, zinan an ce kakka ma kusante ta, ko kusantar zinan shine zai saka zina. Shi yasa aka mana kaidi ga duk abin da zai kai mu zuwa ga shirka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sadda ɗansa ya mutu, Annabi wato Ibrahim, Annabi ya ce rana, suka ce rana ta kisfe saboda mutuwar nan Annabi. Rana sai da rana ta kisfe, Annabi ya ce ba ta kisfe saboda mutuwar nana, ba ta kisfe saboda mutuwar wani, kawai aya ce daga cikin ayoyin Allah. Ba don kuma saboda mutane kar su canfi wannan abin su mai da shi wa Ya zama tamkar kaman a rabu da Allah a koma camfe camfe. Shi yasa aka hana mu yin camfi, ba don kuma saboda camfi na sa mutum ya rabu da Allah. Annabi ya ce akwai mutane guda 70,000 da za su shiga aljanna babu hisabi babu azaba, amma daga cikinsu akwai wanda ba sa yin camfi, suna yin tawakkali ga Allah, ba sa yin camfi. To a wannan babin nake ganin ya dace in ja hankalin yan uwa game da wannan kadiya. Mutanen Nijar, wannan sako ne zuwa gare ku, a duba wannan lamari. Malaman mu, yan uwa ma'ala suna, mun san malaman mu suna ƙoƙarin shiga Nijar domin da'awa, irin su Sheikh Tijjani Yusuf Guruntum da sauransu, da su Malam Kabiru Gombe da sauransu, su Abdullahi Gadan da dai sauransu. Ya kamata wannan lamari ya zama da cewa kuma kun yi ƙoƙari iyayen ku wajen ganin kun kuɓutar da kanku wajen Allah da mutanen ku. Wannan shine tambayin da zan yi. Allah ta'ala ya taimake mu, ya ba mu daman kaucewa shirka. Da yasa annabi ya ce a duniya ba za ta tashi ba sai wasu shashi na al'umma ta sun koma mashirkai. Annabi ya ce shirka haka za ta ringa kanan naduwa tana shiga cikin ku. Allah ya ce kaman bakar tururuwa akan bakin dutse akan kuma a cikin duhun dare. Idan bakin tururuwa na kan bakin dutse kuma cikin duhun dare, ya za ka ganta? Zai wahala ka ganta. Haka shirka take kanan naduwa take shigowa cikin al'umma. Kuma duk mutumin da ya mutu da shirka, Allah ya ce ba shi ba shiga aljanna. Babu wani mahaluki da zai iya taimakon ka shiga aljanna. Ba wannan babi nake gani ya dace in ji hankalin mutane game da wannan kadiya. Allah ta'ala muke roƙo ya datar da mu, ya shirya da mu, ya sa a gane. Wannan shine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.